Dr. Sajid, kashi na 34. "You didn't tell me Irene is coming to testify," Sajid ya faɗa wa barista lokacin da suke fitowa. Barista ya yi dariya ya ce, "Jiya da dare ta kira ni ta ce za ta testifying a court. So I wanted to surprise you today." Wajen da su Irene ke tsaye suka nufa, Sajid ya mata godiya na amincewa da ta yi ta faɗi gaskiya. "Irene, kika ce kin shaƙu da Yamin? I'm surprised dan Yamin baya shiga harkan mutane, sai dai ko Yasar." Irene ta yi murmushi ta ce, "Yamin is friendly, Yasar shine ba shi da son mutane." Kafin Sajid ya bata amsa, ya ji muryan Azra ta kwala sunansa. Da sauri ya juya, ga mamakinsa sai ya ga Azra na gudu tana tunkaro shi. Zaituna a bayanta tana tafiya tana masa murmushi. Zuciyarsa ta yi ƙuna, nan take idonsa suka kaɗa. Azra ta ƙaraso ta rungume shi tana dariya, ya sa hannu ya ɗauke ta yana faɗin, "My princess is back." Cike da murna ta ce, "Mommy said we should come back." Sai a lokacin Zaituna ta ƙaraso wajen barista. Yana gaishe ta ta amsa tana yaƙe baki. Hannu ta sa ta riƙe hannun Sajid tana faɗin, "My one, ba zan iya tafiya na barka a nan ba, kar wani abu ya same ka." Da ƙarfi ya fizge hannunsa ya ce da kakkausan murya, "Idan kika sake taɓa ni, zan tsinke ki da mari a nan wajen." Ba ita kaɗai ba, har tasu barista sai da ya ba su mamaki, duk da ba su san me ya ce mata ba, amma reaction ɗinsa ya nuna faɗa yake yi. Zaituna ta zaro ido galala, ta ma rasa me za ta ce mishi. Yau da a ce su barista na jin Hausa, da shi kenan ajinta ya zube a wajen. Ta ƙaƙaro murmushin dole ta ce, "Azra ce take kuka da muka je airport, shi yasa na dawo." Bai ko kalle ta ba, sai ma Mr. Isaac da yake yi wa magana. Ta haɗa rai fam, idonta ya cicciko da hawaye. Ta san koda ba su ji me ya ce ba, sun gane faɗa ya mata. Wani polis ne ya ƙaraso wajensu yana musu magana. Bata dai ji me ya ce ba, ta ga polis ɗin, barista da Sajid sun bar wajen har lokacin yana ɗauke da Azra. Tana tsaye har su Irene su ma suka kama nasu gaban, aka bar ta ita kaɗai a wajen. Ganin akwai 'yan tsirarun mutane a wajen yasa ta kimtsa kanta. Ta samu wani seat ta zauna, ta fiddo wayarta ta kira Sadi. Bugu ɗaya ta ɗauka, muryanta kamar za ta yi kuka, take kwararo wa Sadi abin da Sajid ya mata. A ɓangaren Sadi, daɗi ta ji sosai, amma ta dake ta ce, "Kin san kanshi ya ɗau zafi ne, yanzu ki bar shi zuwa anjima sai ki je ki same shi kafin nan ya sauko." Sadi, "I hope it works. Kin san tun da kika ce min kada na tafi yana buƙata ta a tare da shi, hankali na bai kwanta ba, dan na san halin mai Sajid, idan baya son abu to baya so. Daga baya kenan." Sadi ta ce, "He needs you, kada ki damu, zai sauko." Bayan sun gama waya da Sadi, ta sauke ajiyar zuciya, nan ta samu wani, ta tambaye shi ko an gama zaman kotu na yau ne? Ya ce mata an tafi hutun awa 2 ne, ganin haka ya sa ta fita don ta samu restaurant kusa ta karya, don dama a jirgi take da niyyar karyawa, gashi kuma ta fasa tafiya. Taxi ta shiga ya kai ta wani haɗaɗɗen restaurant a kusa da court ɗin. Bayan ta oda abinci tana ci, ta ji an kira sunanta, "Zaituna Muhammad." Ta ɗago da sauri ta kalli mai maganar. La Ahmad Dawaki, what a surprise! Mutumin da ba zai wuce 36 to 37 years ba ya ƙaraso ya zauna wajenta. Tare suka yi karatu a America. Nan fa taɗi ya ɓarke tsakaninsu, ana hiran yaushe rabo. Bayan sun ci abinci ne ya ce mata ai a Lagos yake aiki, yana da mata da yara biyu. Ya nemi ta je ta ga gidansa, ba musu ta ɗau jakarta ta bi shi. Kai Zaituna, will you ever change? 2 hours later, kowa da ake buƙata ya hallara a kotun. Da kaga Irene, za ka san tana cikin farin ciki, sai satan kallon su Yamin take yi, a zuciyarta tana cewa, "You will soon be free." Alkali ya ba da dama wa barista Korede ko akwai abin da zai ce, roƙon kotu ya yi alfarma a sassauta wa client ɗinsa saboda ba ta da lafiya. Aka kira barista Idris ko akwai abin da zai ce na ƙarshe, barista cike da farin ciki ya ce, "My lord, komai ya zo mana da sauƙi domin an kama Joseph Indubisi a tashar ruwa ta Apapa yana shirin barin ƙasar ta jirgin ruwa, kuma an kama shi ɗauke da tsabar kuɗi da ya kai 500 million da wasu jewelries na diamond da gold."
Alƙali ya buƙaci a zo da Joseph. Nan inspector ya ingiza ƙeyarsa har witness stand, hannunsa ɗaure da handcuffs. Ba tare da ɓata lokaci ba, bayan wasu maganganu alƙali ya yanke hukunci kamar haka. An samu Bridget Ndubisi da laifin haɗa hannu wajen kashe tsohon mijinta da kuma laifi wajen ɓoye gaskiya da sharri wa Yamin Aliyu da Yasar Aliyu, sannan da kidnapping Mrs. Zaituna Muhammad da Azra Sajid Usman. Kotu ta yanke mata zaman yari na tsawon shekara 15 da kuma taron kuɗi naira miliyan 3. Shi kuma Joseph Ndubisi, kotu ta same shi da laifin kashe marigayi Alhaji Aliyu Umar Abdallah da kuma hannu wajen kidnapping iyalan Dr. Sajid, laifin sata na kuɗin kamfanin marigayi Aliyu da ya kai miliyan 500 da mallakar kadarori duk na sata daga cikin dukiyar marayu da taimakawa wajen rufe gaskiyan abin da ya faru ta hanyar bawa polis cin hanci. Kotu ta yanke masa hukuncin zama a gidan yari har ƙarshen rayuwarsa. Sannan kotu ta sake Yamin Aliyu da Yasar Aliyu daga wannan lokaci, they are free to go. Alhamdulillah, Sajid ya faɗa tare da sauƙi ajiyar zuciya. Yamin da Yasar kaman haɗin baki suka yi sujudu shukuri lokaci guda. Da sauri suka zo suka rungume Sajid suna faɗin, "Thank you, uncle." Tuni aka yi waje da Madam B da Uncle Joe suna tafiya tana tsine wa Joseph. Bayan sun fito, 'yan jarida suka musu ca, ana ta musu tambayoyi, Sajid kaɗai ke iya amsawa, amma Yamin da Yasar sun kasa magana saboda tsantsan farin ciki. Da ƙyar suka samu suka rabu da 'yan jarida, Sajid Ishola ya kira, ya ce ya zo ya kai Azra gidan barista, dama tare da shi aka zo court, yana jiran shi a waje, saboda akwai abubuwa da yawa da za su yi, gashi ba Zaituna ba dalilinta. Ya ma yi tunanin zai ganta cikin court, amma ba ta nan. Lokacin da Ishola ya iso, ya yi mamakin ganin Azra don ya san ya sauke su a airport da sassafe. Sajid ya ce, "My princess, Uncle Ishola will take you to Salim's house now. Daddy will come and see you soon, okay?" Ta girgiza kai tana faɗin, "No, I want to go to Nazi's house. I miss her." Murmushin gefen baki yayi ya ce, "It's okay, he will take you to Nazi." Ta yi tsalle tana faɗin, "Yay!" Hannunta ya kama ya mata peck a goshi, sannan Ishola ya ɗauke ta suka tafi. Duk ɗokin ganin Yamin da take yi, sai jikinta ya yi sanyi, ganin duk cikinsu babu wanda ya nuna alamun ya ganta, balle su mata magana. Gashi ta kasa gane wane ne Yamin wane ne Yasar a ciki, saboda dama da maganansu take ganewa, sai kuma Yasar ya ɗan fi Yamin fari, amma sai ka lura sosai. To yanzu kuma zaman prison ya dishashe su gaba ɗaya. Sajid da ya gama magana da Azra, ta samu ta tambaye shi waye Yamin a cikinsu, ya nuna mata shi. Magana suke yi da barista, da sauri ta ƙarasa wajensu, ta rungume Yamin tana faɗin, "I'm sorry dear, I'm very sorry." Bata ƙarasa maganar ba, ta ji an tura ta gefe, cikin ɓacin rai yake magana, "Wannan wani irin iskanci ne, kar ki sake taɓa min jiki." Da mamaki take kallon shi, ko dai Yasar ta rungume ne. Ta bayanta ta ji an ce, "Irene Lollipop," sannan aka ƙyalƙyale da dariya, sunan da Yamin ke kiranta kenan. Ta juya cike da farin ciki ta ce, "Yam, dalla bana son ɓata suna." Wai Yam, kamar wani doya, ta ji Yasar ya faɗa wanda ta runguma ɗazun. Sokoko ta tsaya tana bin dukkansu da kallo. To wane ne Yamin, wane ne Yasar a cikinsu? Sajid ya murɗa kunnen Yasar yana faɗin, "Har yanzu baka ji ko?" "Ouch, ouch, Uncle Saj, da zafi fa." Sajid ya ja shi har gaban Irene ya ce, "Wannan da kike gani shine Yasar. I guess he fooled you into believing shine Yamin." Lallai ma all this while da suke tare ashe Yasar ne take ɗauka a matsayin Yamin. Sajid ya masa ƙaramin ranƙwasa a kai ya ce, "Oya, apologize to her now." Yasar ya yi wiki-wiki da ido yana kallon Irene, bai ce komai ba. Mr. Isaac ya katse su da cewa shi da iyalinsa za su wuce hotel tunda komai ya warware yanzu. Sajid ya ce, ai ba sai sun je sun kama hotel ba, su wuce kawai gidan Alhaji Aliyu su sauka a can. Su ma idan sun gama duk wani paperwork da ya kamata, nan za su je. Mr. Isaac ya kama hannun Irene suka tafi bayan ya yi wa Sajid godiya. A ɓangaren Zaituna kuwa, ta samu Amira matar Ahmad.
Ita ma 'yar surutu ce, nan suka shiga hira. Ta ma manta da wani fishin da ta ga Sajid ya yi da ita a court. Bayan ta yi sallar azahar, ta ci abinci. Kiran Sadi ya shigo wayarta. Sadi ta tambaye ta ko Sajid ya sauko daga fishin da yake mata. La wallahi, wani close friend ɗina ne lokacin muna school. Muka haɗu da shi a restaurant, shi ne ya kawo ni gidansa muka gaisa da iyalinsa. Yanzu nake shirin kiran my one ɗin ma kika kira. Sadi ta yi saurin cewa, "Babes, kar ki kira shi yanzu, he's probably busy now. Ba kula ki zai yi ba, ki bari irin da yamma ɗin nan, lokacin dai duk wani hidiman kotu ya gama." Zaituna ta yi murmushi, "Af, ki ce da na tafka shirme. Thank you, babes. Duk yadda muka yi da shi za ki ji." Lokacin da Sadi ta ajiye wayar, ta yi murmushin mugunta ta ce, "Da sannu Zaituna, sai kin fitar da kanki a gidan Sajid." Tana kwance kan gado tana karanta wani novel na James Hadley Chase mai suna Figure It Out for Yourself. Ta ji muryan Azra na ƙwalla mata kira, "Nazi, Nazi!" Mamaki ya kama ta, ba Uncle Sajid ya ce yau Azra za su koma Abuja ba? Bata gama rufe baki ba, Azra ta shigo ɗakin da gudu, ta zo ta faɗa jikinta tana dariya. Zihan ma dariyan take yi tana tambayar ta ya basu tafi ba. Azra ta sanar mata ai mommy ce ta ce su dawo. Ziha ta mata murmushi, tana son yarinyar sosai. Dan kwana 2 da suka yi tare, yarinyar ta shiga ranta sosai. Bayan sallar azahar, Ziha da Azra na zaune a falo suna zane a ƙasa. Sunan Dr. Sajid da Madam Bridget ta ji an faɗa a tashar Silverbird da aka kunna. Dama mama ce ke kallo kuma ta tafi church. Ta yi saurin ɗago ido tana kallon TV ɗin. Bidiyon fitowarsu daga kotu aka saka, sannan ana faɗin hukuncin da alkali ya yi. "Alhamdulillah," ta faɗa a zuciyarta, lokaci guda kuma jikinta ya yi sanyi. Kenan yanzu Uncle Sajid ya gama abin da ya kawo shi Lagos, zai koma Abuja, shi kenan ba za ta sake ganinsa ba. Hawaye ne ya fara zubo mata. Ƙoƙarin gogewa take yi kar Azra ta gani. Ai kuwa caraf Azran ta ɗago kai tana ce mata ta kalli zanen gidansu na Abuja da ta yi. Ganin Ziha na goge hawaye ta ce, "Nazi, why are you crying?" Murmushin dole Ziha ta yi tana faɗin, "I'm not crying, dear. I'm not crying." Azra ta ci gaba da nuna mata tsarin gidansu, amma hankalin Ziha baya wajen. Can ta tashi ta shige guest room, abubuwan da suka faru tun haɗuwarsu da Sajid ta fara tunawa tana murmushi. Ta isa wajen kayansa ta ɗauko wani jaket ɗinsa ta runguma tana shaƙar ƙamshin turarensa. Tabbas wannan jaket ita ta saka mishi farkon zuwansa lokacin ciwonsa bai warke ba. "Shikenan Uncle Sajid, da ka tafi ba za mu sake haɗuwa ba?" Ta limshe idonta, hawaye na zuba. Ta sani cewa Allah ne kawai ya ƙaddara haɗuwarsu, amma Dr. Sajid ya fi ƙarfinta nesa ba kusa ba. Ta tuno wasu maganganu da Papa ke yawan gaya mata lokacin yana da rai. Ifemi, pet name nata kenan, it means my love. Rayuwa da kike gani rubutacce ne daga Rabbil Alamin. Komai da zai faru da ɗan Adam an riga an rubuta shi tun kafin a halicce shi. Kada ki taɓa tunanin ba za ki kai wani matsayi ba ko kuma ba za ki rasa matsayin da kike da shi ba. Domin yau da gobe sai Allah. You can be what you never expected. You can meet whom you never expected, and your life could change from what you have to something you have never imagined. A koda yaushe ki kasance mai yawan godiya wa Ubangiji, domin duk yadda rayuwarki ta kasance, hakan shine ƙaddararki. Ajiyar zuciya ta yi sannan ta shiga haɗa masa kayansa, tabbas ta san yanzu kam zaman shi ya ƙare a gidansu. Hajiya Zaituna daga gidan Ahmad Dawaki gidan ƙawarta Sauda ta wuce, nan ma ba su tsaya ba suka shiga gari. Ƙarfe 4 Momi ta kira ta tana taya ta murnan case da suka winning. Dakewa ta yi kamar ta san zancen, don matuƙar ta nuna wa Momi bata san zancen ba za ta sha faɗa a wajenta. "Yanzu yaushe za ku dawo Abuja?" Momi ta tambaya. Kame-kame Zaituna ta fara yi, ƙarshe ta ce, "Gaskiya Sajid bai yi maganar dawowar mu ba saboda akwai ayyuka da zai ƙarasa." Momi ta so gano wani abu amma ta yakice tunanin a ranta ta ce, "Ki dai bi a hankali Zaituna, banda yawo, ki zauna kusa da mijinki, ki bashi kulawar da ya kamata, musamman yanzu da ɗawainiya zai masa yawa." Zaituna ta amsa da to. Maganan Momi ya sa ta ɗan ji jikinta ya yi sanyi. Tabbas Sajid yana buƙatar ta yanzu.
Kiran nambarsa ta yi har sau uku ba a ɗauka ba. Ƙarshe ta ce da Sauda za ta je gida. Gidan barista ta fara zuwa, ba sa nan. Matarsa ta ce ai tun safe ba su dawo ba. Gidan su Ziha take tunanin za ta same shi, don haka nan ta nufa. Ko da suka zo gidan sun samu masu aiki ba sa nan, wani tsohon mai gadin gidan kaɗai suka samu, shi ma ɗin idonsa baya gani sosai ne. Tun daga falo Irene take mamakin yadda masu aikin suka yashe gidan. Haka suka dinga bi suna duba satar da aka musu, har ta kayan abinci na store duk an kwashe. Ɗakin da kawai ba su iya shiga ba shine kawai ba a ɗeba komai a ciki ba. Amma tun daga ɗakin Madam B, Uncle Joe da matarsa Emily har ɗakin da Nicholas yake zama duk sun kwashe musu kayan sawansu da kayan amfani. Ɗakin su Yamin da Yasar da na Alhaji Aliyu kaɗai ne ba a buɗe ba, su ma saboda tun rasuwar Aliyu da aka kulle ɗakunan ba a kuma buɗewa ba. Keys ɗin a hannun Madam B yake. Dukkansu suna tsaye a falo cirko-cirko, sun ma rasa me za su yi. Mr. Isaac ya ce, ko za su wuce su kama hotel kawai. Irene ta ce, ai idan suka yi wa Uncle Sajid haka, ba su masa adalci ba, at least tunda ya ce gidan za su dawo, gara su gyara musu gidan. Mr. Isaac ya ce to, sai dai a kira cleaning company su zo su gyara, don ba za su iya ba. Gidan yana da girma. Nicholas ya ɗau waya ya kira cleaning company ya ba su address ɗin gidan. Wajen gadin suka fita kafin masu gyaran su zo. Zama ta yi gindin wata bishiyar gwava, ta tafi duniyar tunani. Motsin mutum ta ji a bayanta, ta juya da sauri. Murmushi ya mata sannan ya ƙarasa turo kekensa ya iso saitinta ya ce, "Na ji Daddy na cewa gobe za ku koma, so I come to say goodbye." Ta zaro ido ta ce, "Gobe kuma? Ta ya zan tafi na barka a wannan halin bayan ni ce silar faruwar hakan gare ka?" "Kar ki damu, ni ma jibi Mom da Sister Phil za su zo daga South Africa, so zan bi su can." "What of Aunt da Emily, ya za su yi?" "Na yi waya da Aunt ɗazu, ta ce min suna Imo, wai Granny ba lafiya, ba su samu sun wuce America ba. Ta yi farin cikin da aka kama Uncle Joe saboda zama da criminal irinsa haɗari ne. It must be hard for her," Irene ta ce. Hannunta guda biyu ya kamo sannan ya kissing nasu duka biyu ya ce, "I'm here for you, my love." Ta yi saurin zara hannunta ta ce, "You should be by Emily's side now. Ta fi kowa bukatan ka yanzu." Murmushi ne ya kubuce masa don ya gano kishi take yi. Zaman jinyarsa da ta yi a asibiti ya sa sun saba sosai har yana ganin ko ta fara son sa ne. Tsokanar ta yayi ya ce, "And you should be by Yamin's side now." Ta ɗaura fuska ta ce kar ya sake kiran sunan Yamin a gabanta. Ya ce, "Okay, Yasar." Wani ganye ta ɗauka ta jefa masa yana ta mata dariya. Masu gyara sun zo sun gyara ko'ina. Gidan ya yi kyau. Mr. Isaac ya musu odan abinci suka ci, sannan Irene da Nicholas suka fita siyan kayan abinci da kayan sawanta saboda duk kayan sawanta ita ma an kwashe. Sajid sai ƙarfe 3 suka zo gidan, nan ma dai kawai don ya san Yamin da Yasar suna son hutu ne yasa suka dawo, amma ba wai sun gama abin da ya kamata su yi ba. Daga kotu kamfanin marigayi suka je saboda nan ma akwai crisis. Gashi wasu major investors ɗinsu suna son fitar da shares ɗinsu. Brief meeting suka yi, ya tabbatar musu da cewa gobe za su zauna a tattauna duk abubuwan da suka faru da kuma yadda za a magance komai da kuma yadda za a magance koma bayan da aka samu a kamfanin. Yana zuwa Mr. Isaac ya sanar da shi halin da suka samu gidan da kuma gyaran da aka yi. Mr. Isaac ya ce ya sanarwa police a nemo musu ma'aikatan gidan. Sajid ya ce ya bar su, rabonsu suka ci kawai, ba abin da suka sata da zai ja hankalin mutane, a ƙyale su kawai. Yamin da Yasar wanka suka yi suka canja cikin wasu ƙananan kaya da Sajid ya tsaya suka siya kafin su iso gidan. Dama tuni sun ci abinci sai baccin gajiya kuma da ya ɗebe su, rabon da su kwana a gado haka tun kusan wata 6 da suka wuce. Irene suka dawo suka shiga da kayan abinci cikin gidan. Ganin Sajid a gidan yana aiki da laptop a falo, ta san su Yamin sun dawo, gaba ɗaya haushinsu take ji, musamman Yasar da ya mata ƙarya. Yana duba wasu documents na kamfani da aka tura masa, kiran Zaituna ke shigowa ya share. Kusan 30 minutes sannan ya rufe laptop ɗin ya kira Zaituna. "My one, kana ina don Allah? Yanzu na bar gidan barista ina hanyar gidansu waɗancan arnan.
Kin gama yawo da auren nawa? I'm sorry, my one and only. Wallahi ɗazun da kace idan na kuma taɓa ka zaka mare ni, na san ranka ya ɓaci, shi yasa na baka time ka sako. Don Allah kana ina? Zaituna, ya kira sunanta da kakkausan murya. Jin irin kiran da ya mata ya sa ta nutsu, ta san matuƙar ya kira ta da irin haka, he's very serious. Akwai jirgin da zai tashi Lagos zuwa Abuja ƙarfe 6 na yamma yau ɗin nan. Idan ni Sajid Usman ni na biya sadakinki shekara 10 da suka wuce, to ki bi jirgin nan ki koma Abuja. Ki je ki kular min da Nurain da Amir kafin na dawo. Idan kuma kin gaji da amsa sunan matar Sajid, to ki yi zamanki a Lagos, ki yi duk abin da kike so. Wani yar ta ji a jikinta jin kalaman Sajid, kawai ta fashe da kuka tana cewa, "Haba my one, me yayi zafi da irin wannan magana haka? Azra za ta zauna da ni har na dawo." Abin da ya ce kenan ya katse kiran. Sake kiran shi ta yi amma ya ƙi ɗauka. Ƙarshe ma nambarsa ya daina shiga. Cikin kuka ta ce taxi driver ɗin ya juya da ita airport. Zuciyarta cike da tunani kala-kala. Wai me ta yi ne ma da Sajid zai gaya mata wannan mummunan maganan? Kawai dan ya ce ta koma Abuja ta ƙi? Ta share hawayenta ta ce gaskiya ƙaran Sajid za ta yi wajen alhajinsu. Ya mishi magana ya daina threatening ɗin rabuwa da ita. Haba. Kada ku manta ku danna mana subscribe. Mun gode.